ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Bayan haka, 'yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa ya ba mu damar dawowa domin ci gaba da karatunmu da muke gabatarwa a wannan rana ta Talata a kuma wannan masallaci na Bilal bin Rabah da ke Mabera, garin Sokoto. Yau muna Talata 16 ga watan 25 ga watan Jimada Al-Akhir, wanda hijira tana da shekara 1447, daidai da 16 ga watan 12, miladiya tana da shekara 2025. Har yau muna cikin littafinmu da muke karanta ahamiyatu, wanda ke da suna Ahamiyatu Tarbiyyatul Abna, wato muhimmancin tarbiyya ga 'ya'ya, wanda malam ya kira shi Fi Daw'il Kitabi wa Sunna, daga littafi Ƙur'ani da kuma sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafi malam ya kira shi da suna littafin tarbiyya, amma da yawa za mu ji karatunmu ya shafi gyaran ruhi ne, wanda da magana akan tarbiyya da gyaran ruhi duka ba su da bambanci, domin duk hanya guda ce. Abinda ake nufi da gyaran ruhi shine gyara zuciya. Matashi idan zuciyar shi ta kasance mai kyau, tana da kyakkyawar alaƙa da Allah subhanahu wata'ala, to za ta kasance mai kyakkyawar makoma da haske na zaman shi duniya da kuma rayuwar shi ta lahira. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu ciki. Kar mu manta, hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. Wato a cikin jiki akwai wata tsoka, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan kuma ta ɓace dukkan jiki ya ɓace. Manzo Allah ya ce ita ce zuciya. To malam a cikin wannan littafi ya fara muna da gyaran aƙida, yadda matashi zai samu gyara zuciyar shi ta zama tana da kyakkyawar alaƙa da Allah subhanahu wata'ala na biyar umarni da nisantar hani. Shi yasa ya kawo muna wa'annan matakai, babi mataki zuwa mataki. A yau insha Allahu za mu ɗora daga babin da malam ya fara muna, ya zo a kan al'istiƙama alal haƙƙi. Bayan mun ƙare wala'u walbara, malam ya zo bayani akan al'istiƙamatu alal haƙƙi, shine tsayuwa akan gaskiya. To mun karanta wasu daga cikin ayoyi a cikin wannan babi. Yau za mu tashi daga gaba ta biyu, wato shahi na 21 kenan. Za mu tashi daga gaba ta biyu a cikin wannan littafi. Mala yake cewa wa kullu hadha yadullu ala qiyamil insani ala alhaq. Duk wa'annan ayoyi da aka ambata a farko, wa'anda malam ya kawo muna, wadda take farawa da nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq, wato labarin mutanen kogo da tsayuwar da suka yi akan gaskiya har Allah subhanahu wataala ya tseratar da su daga sarkinsu wanda ke shirin kashe su. A Allah subhanahu wata'ala ya sa su cikin kogo, ya sa suka shiga cikin kogo har su bacci ya ɗauke su, suka yi shekaru suna bacci. To yau malam ya zo muna da wasu ayoyi masu kama da su. Ya ce kullu hadha ya dullu ala qiyamil insani ala alhaqqi. Wa'annan duka bayanan da aka yi na mutanen kogo yana nuni akan yanda ake so mutum ya tsayu akan gaskiya. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa fastaqim kama umirta, fastaqim kama umirta. Yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka tsayu akan da'a da biyar umarni da kuma bin abin da aka umarce ka. Wa fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka, da waɗanda suka tuba, wato suka imani tare da kai. Wato ana nufin da shi da sahabban shi su tsayu akan gaskiya na imani da Allah, da'a ga Allah, ayyuka nagari, sannan kuma su nisanci saɓon Allah, musamman shirka, ita ce bautar gumaka da suka samu waɗannan mutane na garin suna yi. Allah ce wala ta ɗagau, wala ta ɗagau, kar ka wuce iyaka, kar ku wuce iyaka da kai da jama'arka, kar ku wuce iyaka. Malamai suka ce wuce iyaka shine saɓon Allah. Kar ku wuce iyaka da inda aka tsaye da ku, ku je zuwa ga aikata saɓon Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ce innahu bima ta'maluna basir. Allah yana sane da abin da kuke aikatawa. Komi mutum ya aikata na khairi na sharri, Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da shi kuma zai sakan kame shi da abin da ya yi. Kaga wannan aya da malai fara kawo muna a wannan gaba tana nuni akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da darajarsa da girmansa, Allah subhanahu wa ta'ala yana nanata mishi akan da shi da jama'a shi su tsaya akan gaskiya. Haka abin da ake so ga mutum bawa mumini ya kasance kowane lokaci yana tsaye akan wannan gaskiyar ta abin da aka umarce shi da shi na yin imani da aiki na ƙwarai. Malam ya ci gaba da cewa wa kadhalika inda qaulihi tabaraka wa ta'ala, haka kuma inda wato Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wa'inda suka ce su sun yadda da ubangijinsu shine Allah, suka yi imani da kalmar shahada kuma sun mastaqamu, suka tsayu a kanta, imani da Allah kuma sun yi tsaye akan da'a ga Allah subhanahu ta'ala na ibada gare shi da kuma nisantar sabon shi. Allah subhanahu ta'ala ce tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su sauko gare su lokacin mutuwarsu. Mi mala'ikun za su ce musu? Allah ta khafu, kar ku ji tsoro, kar ku ji tsoron wannan mutuwar da za ku yi, kar ku ji tsoron abin da za ku iskuwa lahira. Haka mala'iku za su ce musu. Sannan su ce wala tahzanu, kuma kar ku ji damuwa, kar ku yi baƙin ciki don za ku mutu, saboda zuri'arku da za ku bari baya, abin da za ku bari baya. Mala'iku su ce musu kar ku yi baƙin ciki, saboda Allah subhanahu wata'ala shi zai kiyaye muku su, saboda da'ar da kun yi, kuka yi biyayya gare shi, kuka tsayu akan gaskiya, ba ku yadda shaidan ya ja ku ba, ba ku yadda kafirai suka ja ku ko jin tsoronsu ko son wani abu gare su, biɗar wani abu gare su, duk bai sa kuka kauce mu hanyar Allah ba. Sai mala'iku su ce musu kar ku ji tsoro, kar ku ji damuwa, abinda za ku bari na zuri'a baya Allah zai kiyaye su. Allah ce sai mala'iku su ci gaba da ce musu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, kuma muna yi muku bushara, muna yi muku bushara da aljannan nan da aka yi muku alkawali cewa idan kuka yi imani kuka yi aiki na ƙwarai za ku samu aljanna. To Allah subhanahu wata'ala ya yi muku albishir, yana muku albishir cewa ku yi, wato ana muku albishir da aljannan nan wadda muke muku alkawali. Wannan aya albishir ce, albishir ce ga wanda duk ya yi imani kuma ya yi ƙoƙari, ya yi haƙuri, ya tsayu akan ɗa'a ga Allah subhanahu wata'ala, kuma sannan yana biyayya ga dokokin Allah, yana nisantar saɓon Allah. Malam ya ci gaba da kawo muna aya ta uku a wannan gaba, ya ce wa ƙala ta'ala, Allah maɗaukin sarki yana cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, Waɗanda duk suka ce ubangijinsu shine Allah, sun yadda da Allah subhanahu ta'ala shine ubangijinsu, shine abin bautarsu, shine za su yi maɗa'a, kuma shine za su nisanci saɓon Allah saboda shi. Allah ya ce sun mastaqamu, suka yi tsaye akan wannan. To Allah ya ce fala khawfun alaihim, ba wani tsoro gare su, kar su ji tsoron komi, kar su ji tsoron haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala, kar su ji tsoron mutuwa, kar su ji tsoron kwancin kabari. Wala hum yahzanun, ba su da damuwa, ba su da bakin ciki. Allah ka sa mu ciki. Sannan aya ta gaba malam ya kawo muna duk akan istiqama. Allah subhanahu wata'ala yana cewa falidhalika fad'u, saboda haka, wato bayanan da aka yi ma game da mutanen da suka gabata, to falidhalika fad'u, aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ci gaba da da'awa, ka ci gaba da kira zuwa ga addinin Allah. Kenan kira zuwa ga addinin Allah, kira zuwa ga mutane su gane gaskiya, aiki ne na annabawa wa'anda aka gadar da su ga duk wanda yake son ya samu nasara, ya samu dace ga Allah subhanahu wata'ala, ya bi wannan aiki. Don Allah subhanahu wata'ala yake cewa waltakum minkum umma yad'una ila alkhairi ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihuna. A samu wasu al'umma daga cikin ku bayan wucewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kowane lokaci idan kuka kasance tsakaninku a samu al'ummar da za su yi kira zuwa ga addinin Allah, suna umarni da aikin alkhairi, suna hani daga mummunan aiki. To ce wadda Allah subhanahu wataala ya yi falidhalika fad'u, ka ci gaba da da'awa, ka ci gaba da kira zuwa ga addinin musulunci. Allah ya ci gaba da cewa wastaqim kama umirta, kuma ka tsaya, ka tsayu kamar yadda aka umurce ka, ka tsayu akan da'a ga Allah subhanahu wataala, ka tsayu akan nisantar saɓon Allah subhanahu wataala. Wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi son ransu. Kenan in kana kan gaskiya kowane lokaci ne, to akwai waɗanda suke janye ra'ayinka, waɗanda suke son su ja ra'ayinka, su hana ka aiki akan gaskiya, su hana ka ibada. Ka zo za ka je masallaci, amma wasu su tsaye da kai da wani surutu ko wata hira, ko kana sauraron wani karatu wanda yake mai fa'ida gare ka domin ka gane gaskiya, amma sai wasu su ɗauke hankalinka saboda ra'ayinsu. To irin wannan Allah subhanahu wataala ya ce wala tattabi ahwa'ahum, kakka biye ma son ransu, don idan ka biye ma son ransu zaka halaka. Allah subhanahu wataala yana cewa wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, in ka biye ma mafi yawan mutane za su batar da kai daga hanyar Allah. Qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne waɗanda suke ganewa. Haka Allah subhanahu wataala ke cewa. Don haka mafi yawan mutane da ka biye musu ɓata ma kanka lokaci kawai za ka yi. Za ka ɓata ma kanka lokaci a majalisu na hira, za ka ɓata ma kanka lokaci a wuraren da kallace-kallace ne, ko wuraren kallon ƙwallo, ko wuraren da abubuwan da ba za su amfane ka ba har su sa ka samu mizanin ka ya ƙaru na lada wanda Allah subhanahu ta'ala ya maka tanadi. Saboda kowane ɗan adam yana da abun da Allah subhanahu ta'ala ya aiko, mala'ikun da Allah subhanahu ta'ala ya aiko gare shi waɗanda suke rubutawa. Me yake cewa? Ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Ba abin da mutum zai furta na magana face raqibu atidu suna nan tare da shi. In yayi magana ta kirki, raqibu atidu suna rubutawa. In yayi magana ta banza ko ta batsa ko wani jayayya ko wata hitina ko wani bata lokaci, duka dai raqib atidu suna rubuta. Ma yalfizu min qawlin, Allah subhanahu wataala ce ba wata magana da zai hurta shi dan adam face mala'iku suna nan tare da shi suna rubuta abin da yake rubuta, abin da yake faɗi. Kuma wannan abun shine Allah subhanahu wataala ya faɗa muna a cikin wata aya, yana ce muna kullu insanin wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unqi. Kowane ɗan adam za mu rataya mishi wato wannan maratayin ga wuyan shi. Sannan fa nukhrijuhu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura, za a hitar mishi ya zama takarda gare shi, ga ta nan an buɗa mishi, Sai a ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka karanta littafin ka, ya ishe ka, ya ishe ka hisabi. Karanta ka ji abin da ka yi. Kowane lokaci mala'iku suna nan tare da kai. Ka karanta ka ji kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, sai kayi ta karantawa baka karanci wani abu da kayi wanda zai ƙara maka lada mai yawa ba. Sai ka ji gaba ɗaya saɓon Allah ya fi yawa. Haka za ka yi ta karantawa. Allah ce ikra kitabaka, karanta littafinka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ya ishe ka kai ma kanka hisabi. Bayan ka gama karanta da kanka za ka yanke ma, ashe duk zaman da ni na duniya bata ma kaina lokaci kawai ne. Allah ya tsare mu. Shi yasa Allah subhanahu wataala a cikin wannan aya ke cewa man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi. Duk wanda ya shiryu to shi yayi ma kansa, wato ya taimaka ma kansa don ya shirya. Wa man dhalla fa inna ma yadhillu alaiha, wanda kuma ya ɓace ya yi ma kansa, ya kama hanyar ɓata. Allah ya tsare mu. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa wastaqim kama umirta wala tattabi ahwa'ahum, kar ka biye ma son ransu, abinda suka so don yayi musu daɗi, abinda suke so su ja ra'ayinka don ka ɓata lokacinka, ka hana kanka abinda zai amfane ka lahira. To Allah subhanahu wataala ce wala tattabi ahwa'ahum, kar ka biye ma son ransu. Wa qul amantu bima anzalallahu, ka ce na yi imani da abin da Allah subhanahu wataala ya saukar min kitabin, na littafan da aka aiko, duk littafan da aka aiko manzanni kafin yanzu, to ka yadda ka imani da su. Wa umirtu li a'dila bainakum, Allah subhanahu wataala ya ce kuma ka ce musu, ya kai manzan Allah, an umurce ni domin in yi muku hukunci da adalci. Da yawa saboda yadda da suka yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kafiran Makka ko kafirai mushrikai kenan ko kuma Yahudawa suna zuwa da hukunce-hukunce wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda sun san cewa zai musu adalci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa umirtu an aka ce musu wa umirtu an li a'dila bainakum, an umurce ni in yi muku hukunci da adalci. Duk sanda kuka kawo min magana akan hukunci, to zai muku hukunci da adalci. Allahu rabbuna wa rabbukum, Allah shine Ubangijinmu, Ubangijina. Allah subhanahu wa ta'ala shine Ubangijinmu da ni da jama'a ta sahabbai kenan, wa rabbukum, kuma shine Ubangijinku ku mushrikan nan. Lana a'maluna, ayyukanmu suna gare mu na addinin da muka yadda, addinin gaskiya, addini na da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda Alqur'ani ya zo da shi. Walakum a'malukum, kuma ku addinin ku yana gare ku. Irin ayat da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mun ka ce musu lakum dinukum waliya dina, addinin ku yana gare ku, addini na yana gare ni. To shi ne irin ta ce Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo Allahu rabbuna wa rabbukum lana a'maluna wa lakum a'malukum. Addinin ku yana gare ku, ayyukan da kun kai na alkhairi, ayyukan da zamu yi na alkhairi ko na akasin haka, to ladarsu ko zunubin su yana gare mu, Allah zai rubuta ku. Kuma walakum a'malukum, ayyukan da kuka yi Allah zai rubuta muku ya kama ku da su. La hujjata na bainana wa bainakum, babu wata jayayya tsakaninmu da ku, babu tilasta muku cewa sai kun shigo addinin mu. Allah subhanahu wa ta'ala ce la ikraha fi din, babu tilastawa a cikin shiga addini cewa dole dole don kaga mutum ba musulmi ba ka ce sai ya zama musulmi. Kai dai ka kyautata ayyukanka, yayi koyi da kai, ya ga ɗabi'unka na kyawu wanda zai mi za su ja ra'ayin shi yayi addininka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa a cikin wannan aya Allahu yajma'u bainana, Allah zai haɗa mu da mu da ku waɗanda ba musulmin ba, da mu da ku Allah zai haɗa mu a ranar alkiyama. Wa ilaihil masir, gare shi makoma take, zai sakan kama kowa abin da ya yi. Kaga wannan aya ce mai ƙwanƙwasa ga zukatan matasa cewa su yi tsaye ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala da darajar manzan Allah, Allah subhanahu wataala yana ce mishi ya yi tsaye akan abin da aka umurce shi kai ya kauce. Don haka kai ma matashi, in kana so ka gyara zuciyarka, to kai ƙoƙari ka yi tsaye ga abin da zai amfane ka, kar ka kauce, kar ka tun 24 hours ɗinka kar ka ba da su ga rashin wato kulawa, ka ba da su ga abin da ba zai amfane ka ba.
Ka yi ƙoƙari ka lissafa su, ka ga cewa ka hitar da sallar farilla cikin lokaci kuma cikin natsuwa, ba tare da wato ka yi wulaƙanci da sallah ba. Sannan ka tabbatar da cewa cikin lokutanka akwai kyautatawa, akwai kyautata ma al'umma, akwai kyautata ma iyaye, akwai kyautata duk abin da zai kawo maka lada a cikin lokutanka. Ka yi ƙoƙari ya zama shi ya fi yawa bisa ga abin da zai jawo maka aikata zunubi. Malam ya ci gaba da kawo muna wata aya a cikin wannan babi, yana cewa wa qala ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce, qul innama ana basharun mithlukum, ka ce musu innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa wailul lil mushrikin. Qul, ka ce musu, innama ana basharun mithlukum, ni dan adam ne kamar ku. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tabbas annabi ɗan adam ne, ba aljani ba ne, ba mala'ika ne ba. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya yi ta nanatawa a wasu wurare, yana cewa ka ce musu ɗan adam nike kamar ku, ni ma jinsin ɗan adam ne, bambanci na da ku Allah ya ɗaga daraja ta, yuha ilayya, an yi mini wahayi. Ka faɗa musu cewa kai wahayi aka yi maka, don haka shine bambancin ka da su, daraja ce Allah subhanahu ta'ala ya zaɓe ka wanda za a ba wahayi kuma annabin ƙarshe. A wata ayar ma har izgili suke, mali hadhal rasulu ya akuli ta'ama wa yamshi fil aswaq. Wane ne wannan mutum? Me ya sami wannan mutum? Ya akuli ta'am, yana cin abinci. Gashi an ce annabi ne, amma kuma muna ganin yana cin abinci. Wa yamshi fil aswaq, yana zuwa kasuwa. Wa'annan kalmomi ne suke yi don izgili, wai in annabi ne ai bai kamata Allah ya bashi yana cin abinci ba, sannan kuma bai kamata a ce wa yana zuwa kasuwa ya yi sayayya, a saye gare shi ko ya sayar ko ya sawo ma iyalin shi, bai kamata ba. To wannan izgili ne suke yi. Manza Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa kasuwa, sahabbai ma suna zuwa kasuwa, sana'o'i suna yi, kuma manzo Allah ma yana karfafawa akan cewa a yi sana'a, domin sana'a tana taimakawa wajen kare mutunci da kare shi kan shi daraja ta wannan addini, saɓanin roƙe-roƙe. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa innama ana mislu yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Abinda aka yi mini wahayi in shaida muku cewa annama ilahukum ilahu wahid, ku sani cewa Ubangijinku ilahukum, Ubangijinku wanda ya halicce ku, ilahun wahid, shine Ubangiji ɗaya wanda bai da abokin tarayya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa fastaqimu ilaihi, ku tsayu akan da'a gare shi, yi masa da'a da nisantar hanin shi, wastaghfiru, kuma ku zama masu neman gafara Allah. Istighfari, Allah subhanahu wa ta'ala yana son bayan shi masu yin istighfari. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa istaghfiru lillah, istaghfiru, astaghfiru ne, ku nemi Allah subhanahu wa ta'ala gafara, ku tuba wa tubu ilaihi, astaghfiru Allah wa tubu ilaihi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ku nemi Allah gafara kuma ku tuba zuwa gare shi. Fa inni astaghfirullah 70 marratan fil yawm aw aksara min 70 marratan a wata ruwaya. Manzo Allah ya ce ni da kuka gani ne ina neman gafara Allah, ina istighfari sau 70 kowace rana. A wata ayar kuma, a wani hadisin manzo Allah cewa ya so 100. To manzan Allah kenan wanda Allah subhanahu wataala ya ce liyaghfira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Allah subhanahu wataala ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka da kuma abin da ya yi jinkiri ba kai ba, Allah duk ya yahi ma. To shi yake cewa yana istighfari. To ina ga mu, dubu nawa za mu yi kenan? Don haka wannan yana ƙara tabbatar muna cewa istighfari yana da matuƙar muhimmanci. Ga Allah subhanahu wataala yana ta faɗin cewa mu riƙi istighfari. Annabi Nuhu alaihi salam yana cewa qul istaghfiru rabbakum wa menene, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Barakallahu fikum. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, yana ce musu shi annabin Allah subhanahu wa ta'ala, annabi Nuh, ku nemi gafara Ubangiji, innahu kana gaffara, mai gafarta zunubai ne. Matuƙar ɗan adam bai kai gargara ba, rayuwar shi tana zuwa tana dawowa, duk ya roƙi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓar tubar shi. Ko rana ta fito daga yamma ta hito har tsakiya, to wannan lokaci babu maganar karɓar tuba. Haka idan mutum ya ga cewa gashi shikenan ya riga ya mutu, kamar irin mutuwar Fir'auna, sai da ya ga ba makawa halaka zai yi, sannan ya ce ya imani. To irin wannan ba irin shi ake nufi ba. Kana istighfari ko kamuwa da rashin lafiya kai kana istighfari, Allah zai karɓi tubarka gabaki ɗaya. Wa wailun lil mushrikin, amma shi kan istighfari sai wanda aka ba dama, dace ne. Zaka ga wani istighfarin ma so 10 ba zai iya yi gaini ba. Kenan in Allah ya baka dama har kana yin istighfari 70 ko 100 gaini, to tabbas kana cikin waɗanda Allah ya zaɓa. Sai ka dage ka yi tsaye akan wannan da'a ga Allah subhanahu wataala da kake yi, kuma Allah ya baka dama har ya zaɓe ka. Allah ya sa mu cikin waɗanda zai ba dama. Wa wailun lil mushrikin, wa wailun lil mushrikin. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa azaba ta tabbata ga mushrikai masu bautar wani Allah. Wa qala ta'ala, mala ya ƙara kawo muna wata aya a cikin wannan babi, yake cewa Allah maɗaukakin sarki yana cewa shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tafarraqu fihi kabura 'ala al-mushrikina ma tad'uhum ilayhi Allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa shara'a lakum min ad-dini, Allah ya shar'anta muku daga cikin addini ma wassa bihi Nuhan, abin da ya ma annabi Nuhu wasiya da shi, wallazi auhayna ilayka, shine abin da muka yi maka wasiya ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma wasaina bihi Ibrahima, abin da muka yi annabi Ibrahim wasiya da shi ne, wa Musa da annabi Musa, wa Isa da annabi Isa. Menene wasiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma wannan annabawan? Allah ya ce an aqimu dina, ku tsayi da addini, ku zama kuna dagewa akan addini, ko da man shine istiqamat, ya zama kuna tsaye kun dage wajen biyayya ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ku da nisantar sabon Allah subhanahu wa ta'ala, shine istiqamat. Ai an aqimu dina, ku tsayu akan wannan addini, wala tatafarraqu, kar ku rarrabu, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kuma babu wanda yake babu wani dalili daga Ƙur'ani ko hadisi da sun ga tabbatar da wannan. Kowa yana jawo ra'ayin shi. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ta za su kasu har kashi 73, kashi guda ɗaya za su shiga cikin aljanna, saura duka wuta sun kai. Allah ya tsare mu. Don haka rarrabuwa, saɓani, Allah subhanahu wa ta'ala bai son shi. Wala ta tafarraqu, kar ku rarrabu. Abin da ya kamata ko yaushe a tsayu akan abin da Allah subhanahu ta'ala da manzansa suka tabbatar, suka abin nan sahabbai akan shi. Ko da ma abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kenan a cikin wannan hadisi, wa'inda za su shiga aljanna, sahabbai suka ce suwa ne? Manzan Allah ya ce wa'inda suke bisa ga abin da nake akan shi da kuma sahabbaina. Don haka koyaushe biyayya akan fassarar magabata, ba mu za mu iya fassara ma kanmu ba, ba mu za mu iya fassara ma kanmu hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko ayoyin Alkur'ani kamar yadda wa'annan 'yan Qur'aniyun suke yi. An saukan ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Alkur'ani, kuma shi aka sa yayi bayanin shi, amma yanzu kai ka ce wancan bayanin nashi na hadisai duk baka yarda da su ba. Yanzu kai bayanin kada za ka karanta hadisi ka fassara, ka karanta Qur'ani ka fassara shine daidai. Wannan ya saba mu hankali. Don haka wa'annan su ne hanyoyin rarrabuwa, saba makarantar da manzan Allah ya bar sahabbai bisa gare ta. Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya. Kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilayhi, wato ya girma abin da kuke Kiran mushrikai da shi, wannan kalma ta yi musu girma. Kabura alal mushriki na, ta yi ma mushrikai girma a ce su bar bautar gumaka, su bauta ma Allah subhanahu ta'ala shi kadai. Allahu yajtabi ilaihi man yasha. Allah shi ke jarabar wanda ya so ya zama ya kauce hanyar gaskiya. Wa yahdi ilaihi man yunib, kuma yana shiryar da wanda ya dawo zuwa ga hanyar shi. Duk wanda ya dawo zuwa ga Allah, ya yadda zai koma ma Allah, zai koma ma da'a ga Allah, zai nisanci saɓon Allah, zai yawaita kusanci ga Allah subhanahu wataala, shine inaba, to Allah subhanahu wataala shine mai shiryar da shi. Allah shiryar da mu gaba ɗaya. Mala ce fali dhalika annal istiqama. Mala ce saboda haka ita istiqama alal haqqi muhimmin jiddan. Mutum ya tsayu akan gaskiya, to muhimmanci gare ta, tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Wa an nurabbi auladana, kuma mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu ala zalika, akan wannan. Wallahi duk rashin istiqama ne yake sanyawa kaga yaro matashi haka ɗai ya shiga ƙungiyoyi na asiri, shiga cikin ƙungiya ta masu tsahe-tsahe, saboda ya yi kuɗi nan take. Yaro an koya mai sallah gidansu, ya ga baba ne na sallah, mutanen unguwa suna sallah, kawai yake. Amma ya zauna ya tai makaranta ya ji abin da ake karantar da shi, sannan iyayen shi su zauna da shi su nuna mai abin da daidai ba daidai ba, shikenan kawai sun sake shi sagaga. Sai ya ji duniya ba abin da yake so illa shi ma ya shiga ya kuɗi kamar yadda wane ya kuɗi. Bai san kuɗin kwana biyu kwana nawa ne. Ta ɗauki ƙaramin yaro, ta ɗauki matashi, mutuwa ta ɗauki dattijo, ta ɗauki tsoho, bata bar kowa ba. Kowane lokaci mutuwa na iya zuwa ta sallama ma. Don haka babu wani wanda ke da garanti ɗin zai kai gobe. To shi ya kamata mu fahimta. Wa an nurabbi auladana, mala ya ce mu tarbiyyantar da iyalanmu, ‘ya'yanmu, ala zalika, akan wannan. Yurabbu ala hubbil haqqi wal qiyami ala al haqqi, su tarbiyyantu akan son gaskiya. Gaskiya shine biyayya ga Allah subhanahu wataala da nisantar sabon Allah, wal qiyamu ala al haqq, kuma suna son gaskiya, su zama sun tsayu akan gaskiya. Mutum bai jin kunyar ya yi sallah gaban kowa, ba wani aboki ko wani duk yadda yake son shi da zai ɗauke mai hankali lokacin sallah ya yi, ya ɗauke mai hankali ya hana shi zuwa sallah lokacin sallah. Ba wata hira ko wani kallon wani abu mai muhimmanci da zai sa ya ƙi yin sallah a cikin lokacinta. Sannan babu wani abu komi yake son shi, ko kuma wani komi yake son shi, ga ɗa'a ga Allah subhanahu wataala, ya ƙi yin ɗa'a ga Allah subhanahu wataala, ya je ya bi wani son ran wani don ya saba ma Allah. To in yana tsaye akan son gaskiya da tsayawa akan gaskiya, to ba zai yi wannan ba. Mala ya ce kama ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce fil hadisin akhar, a cikin wani hadisi yana cewa al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if, wa fi kullin khaira, ihris ala ma yanfa'uka, wasta'in billahi wa la ta'jaz, wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza lakana kaza, ولكن قل قدر الله وما شاء فعل، فإن لو تفتح عمل الشيطان. ما لا يتشي حديث da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mu'minul qawi, mumini mai ƙarfin imani, shine ƙarfin nan qawi, mai ƙarfin imani da kuma tsaye akan aiki na ƙwarai, duk ayyuka na ƙwarai su shine nishaɗin shi, ba cikin wahala ko cikin kasala ba, a'a, shine mumini mai ƙarfi. Khairun, manzo Allah ce shine yafi alkhairi, wa ahabbu ila Allah, kuma shi yafi soyuwa akan ga Allah subhanahu wataala, shi yafi soyuwa ga Allah. Allah ya fi son mumini wanda yake mai ƙarfi ga imanin shi, Mai ƙarfi akan tsayuwa akan ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa ahabbu ilallah, shi Allah ya fi son min al-mu'min ad-da'if, daga mai rauni na imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya faɗi cewa man ra'a minkum munkaran ko falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Yace wa zalika adhaful iman. Duk wanda ya ga abun ki, ya hana shi da hannunsa in yana iyawa. In bai iya hana shi da hannunsa, ya ga wasu suna saɓon Allah, in yana da iko, shi misali hukuma ne, yana iya hana shi da hannun shi. Kamar yanzu wa'annan 'yan ƙungiyar nan ta sihiri, to kaga ai hukuma ta shigo ko tana hana su, tana biɗar su, da hannu ake kamo su, a je a kai su nan take a yi musu hukunci, a yanke musu su ta yi, me ake ce mishi, gidan maza, gidan gyara hali. To sai a kai su da hannu hukuma ta yi. To in ba ka yawa ba, bi lisanihi, da harshenka, kamar yadda malamai masu wa'azi suke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da harshe yayi dawa har sai da ƙarfin shi ya kai ya zama ya mulki, ya zama shine shugaba na al'umma, shugaban al'umma, daula ta musulunci, sai ya riƙa sa a yi amfani da hannu wajen kauda ɓanna. To manzo Allah ya ce fa illam yastati fa bi qalbihi, in bai iyawa da hannunsa, bai iyawa da harshensa, to yayi da zuciyarsa. Sai ya ce wa zalika mi adhaful iman, wannan shine mai rauni imani. Kenan imanin mataki mataki ne. Akwai inda zai kai mutum yana da rauni saboda mi? Bai da ƙarfi, bai iya magana, bai da ƙarfi, amma dai yana jin zahin abin cikin zuciyar shi, yana jin zahin ana sabon Allah. To don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya fi son mumini mai ƙarfin imani, mai yin tsaye akan gaskiya, bisa ga mai rauni. Mai rauni shine wanda bai kai wancan ba. Idan wannan yana ƙoƙarin kiyaye sallah, yawaita karatun Alkur'ani, ɗa'a ga iyaye, sada zumunta, da duk wani aiki, sadaka ga waɗanda suke mabukata, duk wani aiki na alkhairi yana ƙoƙarin ya yi shi cikin nishaɗi kuma yana saurin yin shi, yana da bambanci da wanda bai yin haka. Sallah, kila sai an tada sallah sannan yake zuwa sallah. Kun ga bai ɗaya da wanda da shi aka fara iƙama. Amma manzo Allah ya ce wa fi kullin khair, ko wani su yana da alkhairi. Amma dai wa'anda Allah ya hiso, ahabbu ila Allah, shine wanda ke mai ƙarfin imani, mai tsayuwa akan da'a, kuma wanda bai jin kasala. Wa fi kullin khair. Manzo Allah ya ce ihris ala ma yanfa'uka, kai dai kayi tsaye, kai ta neman abin da zai amfane ka. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana addinin mu bai ba komai ba. Duk wani abu da zai amfane ka kai matashi, to yi ƙoƙari akan shi, ba abin da zai bata ma lokaci ba. In waya ce kake riƙe da ita, to wayan nan ka riƙa shiga wuraren da za su zama amfani gare ka. In koyon wani kasuwanci kake yi, to ka shiga inda kake koyon wannan kasuwancin, ka ƙara samun ilimi a cikin wayarka. In neman ilimi kake yi, ka shiga inda za ka nemi ilimi, ka ƙara samun neman ilimi ga wayan nan cikin wayarka taka. Ba ka kama kallonta ka ɓata awa guda kana ɓata data ka ba, amma babu wani abu mai amfanin ka a ciki, kawai dai ka more ma idanunka. Ihris, in ji manzo Allah, ihris alama yanfa'uka, kai ƙoƙarin abin da zai amfane ka. Kenan in kasuwanci ne, kai ƙoƙarin abin da zai amfane ka. In karatu ne, kai ƙoƙarin abin da zai amfane ka. In wani taimaka ma wasu al'umma ne, kai ƙoƙarin abin da zai amfane ka. Duk wani abu da za ka yi, ka zama mai amfani gare ka duniyarka da lahirarka. Kar ka ɗauka cewa kawai kana da wani wuri da dole sai ka tahi, kuma in ka tahi hira ce za a yi ta awa 3, awa 4, awa 5. Wani lokacin ma ko sallar ma kila ga masallaci nan, amma nan wurin inda aka hira nan za a tashi a yi sallah. To duk irin wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ihris alama yanfa'uka, Ka yi ƙoƙari ka nemi duk abin da zai amfane ka, shine za ka yi. Wasta'in billahi, ka nemi taimakon Allah. Duk abin da ka sa gaba, kar ka ɗauka basirar ka, tunaninka shi zai baka, wai ka ƙware, wai ka iya, wai kai an ce ka iya, ko kana ganin cewa ka yarda da kanka. Kakkai haka nan. Ista'in billahi, ka nemi taimakon Allah. In kai ma'aikacin gwamnati ne, kana ganin wata ƙwarewa taka, to sadda za ka yi, ka nemi taimakon Allah kafin ka fara aikinka. Idan kai ma'aikacin lafiya ne, likita ne, ko za ka yi wani aiki game da fasaha ƙwarewarka, to ka nemi taimakon Allah. Wasu bayin Allah muminai daga cikin likitoci, za ka ga in tiyata ma za su yi, za su shiga tiyata, lab ta tiyata, za su shiga tiyata, amma sai sun yi arwalla, sun yi nafila, sannan su roƙi Allah, Allah ya taimake su akan wannan aiki da za su yi, kuma sai kaga Allah ya ba su nasara. Wasta'in billahi kenan, ka nemi taimakon Allah ga duk abin da ka sa gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wala ta'jas, wala ta'jas, kar kai kasala. Don haka duk abin da kake yi, ka zama mai himma, mai kuzari, kar kai kasala. In neman kuɗi kake, sana'a ce kake yi, to kar ka zama mai kasala, ka zama mai himma, mai ƙoƙari. Lokacin da duk ya kamata ka tashi ka je wuri kaza na nema, to ka tashi wannan lokaci ka je. Wala ta'jas, kar kai kasala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa barakallahu li ummati fi bukuriha. Allah ya yi albarka ga al'ummata fi bukuriha, ga tashin su tun da wuri, wayanda suke tashi tun da wuri su tafi neman halali, su tashi tun da wuri, fi bukuriha. Kenan ba wata gwaninta ba ce ka yi zamanka sai lokaci kaza, kuma ka san kana da aiki kaza, ko lokacin aikin ku ana zuwa misali tun da ƙarfe kaza ana tahiya a buɗe shago, amma sai ka ce kawai ka yi zamanka, ba ka tahiya sai lokaci kaza. Lokacin da ka san kana wannan aikin, to ka tashi ka tafi. Wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza lakana kaza. In wani abu ya same ka na jarabawa game da neman kuɗinka, ko game da wani aiki, ko ga wata jarabawa ta same ka, wani ibtila'i ya same ka, to kar ka ɗauka cewa rashin wani abu da baka yi ba shi yasa kai ta nadama, kana jinini a ce wallahi ai da na yi kaza, da abun nan ba zai faru ba. Wani kuskure da mutane suke ta yi yanzu, ka je an je gaisuwar rasuwa, ko da ake zuwa gaisuwar rasuwa, maimakon ka yi gaisuwa, ka yi addu'a, ka yi addu'a ga mamaci, ku neman mishi gafara, ku nemi albarka ga zuri'ar shi wanda ya bari, duk addu'o'in da ya kamata a yi sai a yi. To amma sai kawai ka ji ana ta wasu tambayoyi, a ce wai rashin lahiya yi, wani irin rashin lahiya yake yi? Sai a ce a ai matsalan shuga ne ya yi mishi yawa, ai ka ai da yayi kaza, da yayi kaza kenan da ba zai mutu ba. Kuma bayan Allah subhanahu wataala ya ce likulli ajalin kitab, ko idza jaa la yu'akhkharu law kun idza inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban mu'ajjala. Lokaci ne Allah ya riga ya rubuto shi, da haka sanadi ne. In misali wuri kaza mutum zai rasu, zaka ga yana ta sauri saboda saura minti kaza, saura awa kaza ya rasu. Zaka ga yana ta sauri zai tafi. In mota ce zai hatsari, yana ta sauri, ana so ya tafi lokacin nan, yana ta sauri ya shiga mota, ya kaza, ya ban kwana da mutane, ya kaza, ya kaza, saboda an kaddaro wurin nan zai rasuwa. In ma gida zai rasuwa, za ka ga ya yi ban kwana da mutane, wasu lokutan ma wasu wurare inda bai saba zuwa ba ma duk sai ya tafi, saboda ida tafiya da numfashin da an rage mai. Da haka lokaci na yi zai tafi. To ba daidai ba ne a ce wai mutum ya zo ne gaisuwar rasuwa, amma sai ya kama binciken wace irin rashin lahiya ta kashe, kuma ai da ya yi kaza, ai akwai likita ƙwararre ga wannan fanni, ai da an sa, ai da an kira ni, da na haɗa ku da likita kaza bayan ya rasu. To wannan gaskiya yana daga cikin kurakuran da ake yi wajen ansa gaisuwa.
A yi addu'a kawai mamaci Allah ya masa rahama, in yana da iyali Allah ya albarka ga zuri'ar shi, kuma abin da kake da hali na taimakonsu ko kusa ko nesa ka yi ƙoƙari ka yi musu. Na'am, wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cike shi da cewa walakin qul qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. Abin da ya kamata ka ce qaddara Allah wa ma sha'a fa'al, Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddaro haka kuma shi ya so ya aikata. Inna law fa inna law taftahu amal shaitan, saboda ita law ɗin nan cewa da kaza, da na sani in yi kaza, to tana buɗe ƙofa ta shaiɗan, ya zo shaiɗan ya ta ma wasa da zuciya, ai da ka yi kaza da abu kaza da biyu, sai ya mantar da kai da ladar da ake samu idan mutum ya samu jarabawa ya yi haƙuri ya mai da al'amari ga Allah, sai ya mantar da kai, sai ta jawo ma jaye-jaye, ai wane ne ya sanadiyar kaza, wanan nan da ya kaza shi ya sanadiyar gobara ta tashi, don gobarar nan da ta tashi da ba tashi ba da wane bai rasu a cikinta, da wane kaza da wane kaza bai zai faru ba. Kawai ma sha Allahu ma qadarallahu ma sha fa'al, haka Allah ya so, don haka sai a kiyaye gaba, shikenan kawai. A insha Allahu karatunmu nan zai tsaya saboda lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladashi, wanda muka yi kuskure Allah subhanahu ta'ala ya shafe shi daga cikin zukatanmu. Allah subhanahu ta'ala ya sanya wannan aiki ya zama cikin mizan hasanat namu, ya shiryar da mu, ya shiryar da zuri'ar mu, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar mana da alkhairunsa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.